ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأئمة المجاهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. ‘Yan uwa, barkanmu da yau, barkanmu da wannan safiya na rana na shida a cikin watan azumi mai albarka. عندما في هذا الشهر العظيم، في حديث لأبا هريرة رضي الله عنه، يقول الرسول صلى الله عليه وسلم في هذا الحديث: قال الله تبارك وتعالى: كل عمل ابن آدم له إلا الصوم فهو لي. Ya ce kowane aiki na ɗan adam na alheri da na lada nashi ne, sai azumin shi kawai nawa ne, shi ne wanda zai saka masa. Domin siffan azumi, mutum mai azumi siffarsa ce kamar na mala'ika, ba ci, ba sha, ba sha'awa, ba zagi, sai umarnin Allah kawai yake bi. Don haka Ubangiji Allah shi ya ɗauko masa azuminsa mutumin nan. To Allah ya sa mu dace.
Amin.
Na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني رحمة من عنده فعميت عليكم أنلزمكموها وأنتم لها كارهون. ويا قوم لا أسألكم عليه مالا إن أجري إلا على الله وما أنا بطارد الذين آمنوا إنهم ملاقو ربهم ولكني أراكم قوما تجهلون. ويا قوم من ينصرني من الله إن طردتهم أفلا تذكرون. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم وبلغ رسولنا الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. يقول الله تبارك وتعالى في هذه الآية: ويا قوم لا أسألكم عليه. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني رحمة من عنده فعميت عليكم أنلزمكموها وأنتم لها كارهون. فهذا قول سيدنا نوح لقومه. Wannan magana na Sayyidina Nuh wanda ya faɗa ga mutanensa. A jiya mun tsaya akan wannan aya, yau kuma za mu tashi daga ita. Ubangiji Allah mai girma da ya aiki Sayyidina Nuh ga mutanensa, Sayyidina Nuh yana ta kiran mutanensa, yana ta kiransu duk tsawon da ya ɗauka, tsawon shekarun da ya ɗauka, amma duk da haka ba su yi imani ba, sai kaɗan daga cikinsu wanda suka yi imani tare da Sayyidina Nuh.
Sayyidina Nuh ya zauna a duniya shekaru 1000 babu 50 kacal a ciki, wato 950. Kuma duk cikin shekaru 950 wannan duk yana kiran mutanensa zuwa ga Allah, yana kiransu ga bauta wa Allah, yana kiransu da su yi biyayya ga Allah kuma su yarda cewan shi annabi ne. Amma duk tsawon shekarun da ya ɗauka sun ƙi yin biyayya, sun ƙi yarda da maganansa, sun ƙi ɗaukan maganan da yake faɗa musu na da'awa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ne sai ya ce musu, ƙala ya ƙaumi ara'aytum in kuntu ala bayyinatin min rabbi. Ya ku mutane na, ku duba kuma wannan maganan nan ya faɗa musu da hankali, ya faɗa musu kuma da hikima, ya ce musu, ya ku mutane na, ku gaya mun ko ku gaya mun, ku sanar da ni idan cewan aini na zo muku da dalilai kuma da lamari mai girma daga Ubangiji na. Fa ya ce, ara'aytum in kuntu ala bayyinatin min rabbi wa atani rahmatan min indihi. Ubangiji Allah shi ya azurta ni da shiriya mai girma, shiriya ta musamman daga gare shi, wato ita ce annabci. Fa ummiyat alaikum, to wannan lamari ya ɓuya muku, ya ɓoye muku, ya ɓoye muku ne saboda ku ba kwa so ku yi imani, kuka zaɓi duniya, kuka zaɓi kafirci akan hasken imani. Anulzimukumuha wa antum laha karihun. Ni fa ba zan tilasta ku akan lalle lalle sai kun bi ni ba, amma fa ku tuna wannan lamari da gaske ne ya zo muku daga Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda ni ba zan tilasta ku dole ku yi imani ba, kuma ba zan tilasta ku dole ku bi ni ba, saboda Allah yana ce la ikraha fid din, babu tilastawa addini. Yanzu malamai wanda suna da hikima, suna da sani sosai akan addini, idan sun je yin da'awa ko kiran mutane zuwa ga Allah, sai ku gansu suna yi da hikima da fasaha. Da farko za su san yadda za su sa mutum a jikinsu kafin su kirawo shi ga Allah. Haka annabawa su ma haka suke yi. Ba wai kai ka ce wa mutum kai dole fa sai ka musulunta, dole fa sai kai kaza, ba haka ba ne. Da hikima, da siyasa, da hankali, da magana mai daɗi mai kyau, da fatan an gane. To da haka har zaka shawo kan mutane. Shine sayyidina Nuhu yana ce musu, anulzimukumuha wa antum laha karihun. Ba za mu taɓa tilasta ku akan ku zo ku shiga addini dole lalle lalle ku shiga addini kuma ku ba kwa so.
ويا قوم لا أسألكم عليه مالا إن أجري إلا على الله وما أنا بطارد الذين آمنوا إنهم ملاقو ربهم ولكني أراكم قوما تجهلون.
Wa ya qaumi la as'alukum alayhi mala in ajri illa ala Allah وما أنا بطارد الذين آمنوا إنهم ملاقو ربهم ولكني أراكم قوما تجهلون. Ya ku mutane na, ba fa kuma zan tambaye ku ku bani lada ko wani kuɗi tukunna ni ina kiran ku saboda ku bani haka sai ku bi ni. A'a, ni lada na a wajen Allah nake nema, kuma shi Allah shine mai yin sakayya, shine zai bani lada ranar lahira, kuma shine mai saka mu. Illa ina kiran ku saboda shine Ubangijinku wanda ya halicce ku, kuma shine ya cancanta a masa ibada da bauta. Wa ma ana bi taridil ladzina amanu, hakan nan kuma ni fa bazan nisanta wa'annan mutane da suka mun biyayya kuma suka bi Allah, suka bauta wa Allah, suka yi imani da Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala. Su innahum mulaqu rabbihim, su ne za su haɗu da Ubangiji Allah Idan suka yi imani, Ubangiji Allah shine mai saka musu, kuma uban su ne mutanen nan wanda za su ci nasara a ƙarshe. Walakin ni arakum qauman tajhalun, ni fa ina gani fa kuna ta jahilci ne, saboda kuka ce in kori wa'annan mutane ba don kuma wai saboda su talakawa ba su da ƙarfi, to don haka kuka raina su, kuka ce a kore su, in kore su daga wajena. To ni ba zan taɓa bin maganan ku in kore su ba. Walakin ni arakum qauman tajhalun, hakan nan ina gani wannan maganan ku din duk maganan jahilci ne.
ويا قوم من ينصرني من الله إن طردتهم أفلا تذكرون.
Kuma ya ku mutane na, ku duba waɗanda suke mun nasara daga wajen Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala. Idan har na kore su, idan har na kore su, to waɗannan su ne waɗanda suka yi biyayya. Idan na kore su, ai na zalunce su, don suna biyin Allah, don saboda su talakawa ba su da komai, ba su da ƙarfi, don saboda talaucinsu kawai ni kuma in nisantar da su daga wajena, a ba zai taɓa yiwuwa ba. Domin idan na yi haka, to na zama azzalimi, na zama macuci. Ba za ku yi tunani ba, ba za ku tuna wannan abin da kuka faɗa kuskure ne, ba daidai ba ne ba.
ولا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول إني ملك ولا أقول إني ملك ولا أقول للذين تزدري أعينكم لن يؤتيهم الله خيرا الله أعلم بما في أنفسهم إني إذا لمن الظالمين.
ولا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول إني ملك ولا أقول للذين تزدري أعينكم لن يؤتيهم الله خيرا الله أعلم بما في أنفسهم إني إذا لمن الظالمين. Ba zan taɓa ce muku, sai na Nuhu yana ce wa mutanensa, ba zan taɓa ce muku ni fa ina da kuɗi da yawa, ina da tarin dukiya, ko don haka ne ku bi ni ku yi mun biyayya. Kuma ba zan taɓa ce muku ni na san gaibu. Gaibu Allah shi kaɗai ya bar wa kansa, babu wanda ya san ilmul ghaibi illa Allah shi kaɗai. Don haka ya ce, wala aqulu lakum inni a'lamul ghaiba wala a'lamul ghaib, ba zan taɓa ce muku ni na san gaibu saboda ku zata ni ne Ubangiji kuma ku zo za ku ce kuna mun bauta. Wala aqulu inni malak, kuma ba zan taɓa ce muku ni fa mala'ika ne Allah ya aike ni. Ni fa mutum ne kamar mutane, kuma ni annabi ne, Allah ne ya aike ni, ya umurce ni da na sanar da ku shi Ubangijinku ya halicce ku, kuma biyayya, kuma ku bauta masa shi kaɗai, ku daina bautawa duk wani abu daban in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Wala aqulu lil ladzina tazdari a'yunukum lan yu'tiyahum Allahu khaira. Kuma ba zan taɓa cewa wa'annan talakawa wa'anda suka yi biyayya kuma suka yadda da ni kuma suka bi Allah suka yi imani, kuma saboda su ba su da kuɗi talakawa ne kawai ni in raina su, ko in ce Allah ba zai taɓa ba su shiriya ba saboda su talakawa ne. Allahu a'lamu bima fi anfusihim, Ubangiji Allah shi kaɗai ya san duk abin da yake zukatansu, duk abin da yake cikin zukata Ubangiji Allah shi kaɗai ya sani. Inni izan lamina zalimin, idan na ce wannan abun da ya irga gaba ɗaya, sai na Nuhu ya ce abun da ya irga shi in ya ce idan har ya faɗa to fa zai zama shi azzalimi ne, ya kam ya cancanci azaba. Wannan faɗi sai na Nuhu shi ya faɗa haka. Na'am.
قالوا يا نوح قد جادلتنا فأكثرت أكثرت جدالنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
Bayan ya gaya musu wannan magana duka, sai suka ƙara ce mishi, qalu ya Nuhu qad jadaltana fa aktharta jidalana fa'tina bima ta'iduna in kunta min as-sadiqin. Ya kai Nuhu, kai mana jidali mai yawa, kai mana jidali da yawa sosai. To fa idan har kana da gaskiya a cikin wannan jayayyan da kake mana ɗin, to da ka saukar mana da azaban da kai mana alkawarin shi ɗin, da ya zo mana mu gani in kana da gaskiya. Bayan da Sayyidina Nuhu yana kiransu ga Allah, wai sun sa ma wannan kira ga Allah ɗin, sun sa mishi sunan wai jidali, kuma ya musu jayayya. Kuma bayan da suka yi haka, suka yi kafirci, kuma wai suna roƙo, kuma bayan su ce Allah ya shiryar da mu ko ka roƙa mana Allah ya shiryar da mu, sai su ce a wai ka aiko mana da azaban da ka faɗa. Su a shirye suke, wai za su jira azaba. To Allah ba mutum ba, Allah ba za a taɓa yin faɗa da shi ba. Na.
قال إنما يأتيكم به الله إن شاء وما أنتم بمعجزين.
Allahu akbar. Qala Allahu akbar. Qala innama ya'tikum bihi Allahu in sha'a wa ma antum bimu'jizin. Bai ce musu azaban zai zo ya same ku ba. Bai ce musu eh zan iya kawo muku azaba ba. Ku duba annabawa da ladabinsu tare da ubangijinsu. Ya ce musu inna ma ya'tikum billah, Allah ne shine mai kawo muku wannan azaba, ba ni ba ne. Ubangiji Allah shine zai kawo muku a lokacin da ya ga dama, kuma a lokacin da ya so, kuma a ta wani yanayi ko hali da kuke ciki shine zai kawo muku. Wa ma antum bi mu'jizin, kuma ba za ku taɓa tsira daga wannan azaba ba, ba abunda zai sa ku tsira daga wannan azaba, kuma ba za ku taɓa guduwa daga wannan azaba ba. Duk inda kuka shiga azabar za ta same ku, kuma domin ku kuna ƙarƙashin mulkin Allah da sarautarsa.
ولا ينفعكم نصحي إن أردت أن أنصح لكم إن كان الله يريد أن يغويكم هو ربكم وإليه ترجعون.
Wala yanfa'ukum nushi in aradtu in ansaha lakum. Wannan gargaɗin da nake muku, ko wannan da'awan da nake muku na ku bi Allah shi kaɗai, ku yi mishi bauta shi kaɗai, ba za ta amfane ku ba, zan amfane ku da komai ba, tunda ku kun iya da cewa ni annabi ne, kun iya da karɓan maganan Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ma Ubangiji Allah ya riga ya rubuta muku shaƙiyanci a jinin ku take, to wannan ba abun da zai amfane ku da shi. Huwa rabbukum wa ilayhi turja'un, shine Ubangijinku kuma makomanku gare shi, shine mai muku sakayya, shine mai azabtar da ku, kuma shine mai yafiya muku.
أم يقولون افتراه قل إن افتريته فعلي إجرامي وأنا بريء مما تجرمون.
To fa mu sani wannan labaru na Sayyidina Nuhu, wannan duk labaru ne wanda Ubangiji Allah yana ba wa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah yana ba wa Sayyidina Muhammad, shine Allah yana cewa Sayyidina Muhammad a wannan waje da ake ba da labarun Sayyidina Nuhu, sai aka sa wannan magana na Sayyidina Muhammad a ciki, akan yana Allah yana cewa Sayyidina Muhammad ga abin da ya faru da Sayyidina Nuhu da mutanensa, gashi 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 abin da ya faru da su. To hakan nan sai Allah ya dakatar da magana nan, ya koma ga Sayyidina Muhammad. Am yaquluna iftara. Kafiran Makka, wato kafiran Qurayshawa, a yayin da suke cewa Sayyidina Muhammad, wato wannan Sayyidina Muhammad ya yi Qur'ani na shi da kanshi ne ya kawo shi, babu abin da ya zo daga Allah, haka su a nufinsu suka ce.
Ay qul lahum ya Muhammad in kuntu qad iftaraitu hadha alquran fa alayya wizri wa zambi. Idan ka ce musu ya Muhammad, idan wannan alqur'ani ni ne na kawo muku shi ko na saukar muku kuma na yi wa Allah ƙarya, to wannan laifi na a kaina zan ɗauka. Laifin a kaina zan ɗauka, ku wannan duka bai shafe ku ba. Kada ku zo ku ne wai za ku ce wannan ni kuma ku za ku tilasta ni ko za ku yi mun iƙabi, ba zai yi ba. Wa ana bari'un mimma tujrimun, ni kuma da abun nan abun fa alayya ijrami, qul fa alayya ijrami, kace ya Muhammad, qul in iftaraitu fa alayya ijrami, idan har ni na saukar to wannan zunubin kaina wa zai koma, ku ba ruwanku da wannan, ku yi imani ne tukunna da Allah. Wa ana bari'un mimma tujrimun, kuma ni ba ruwana da ku da wannan zalunci da kuke yi da kafircin da kuke yi. Na'am.
وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون.
To aya a nan ta koma ga Sayyidina Nuh kuma. An koma labarin Sayyidina Nuh. Wa uhiya ila Nuhin annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana fala tabta'is bima kanu yaf'alun. Ubangiji Allah ya ce wa Sayyidina Nuh, ya yi mishi wahayi cewa babu wanda ba za su yi imani ba, kaɗan ne wa'inda suka yi imani daga cikin mutanenka. Kada wannan ya ɓata maka rai, kada ka yi baƙin ciki saboda ba su yi imani ba, kaɗan ɗinsu suka yi imani. Fala tabta'is bima kanu yaf'alun, game da abin da suke yi na kafirci da ƙaryata ka da suke yi da ƙin bin Allah ko ƙin bin umarnin Allah. Don haka kada ka damu da wannan, ko kada ranka ya ɓace akan wannan.
واصنع الفلك بأعيننا ووحينا ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون.
Wasna'il fulka bi a'yunina wa wahyina, bi a'yunina wa wahyina wa la tukhatibni fil ladzina zalamu innahum mughraqun. Ubangiji Allah yana cewa Sayyidina Nuh, sai ka zo, ya umurce shi da ya kera ko ya gina ko ya buga kwale-kwale. Ya ce ka buga wannan kwale-kwalen da a'yunina, muna ganinka, kuma da ta hanyar wahayi. Wannan kwale-kwale Ubangiji Allah shi ne yana ya umurci Sayyidina Nuh, kuma shi ne yana saukar da masa da wahayi, ka yi haka, ka yi haka, ka yi haka. Da fatan an gane. Ka yi haka, ka yi haka kafin ka gama ta duk Ubangiji Allah shi yake ta nuna masa yadda zai yi ta. Yana buga wannan kwale-kwale, yana ta buga wannan kwale-kwale. Wala tukhatibni fil ladzina zalamu, kada kai mun magana akan waɗannan wanda suka yi kafirci, azzalumai. Fa inni muhlikuhum la mahala. A cikin tafsiri suka ce fa inni muhlikuhum la mahala, ba su da mafita, ba su da wata hanyar da za ta kuɓutar da su, ba su da mafita akan halakan da Ubangiji Allah zai yi musu. Kai dai ka gina wannan kwale-kwalen kuma ka rabu da su azzalumai kafirai. Ubangiji Allah ce shi zai halaka su, zai halaka su, innahum mughraqun, su za su nutse a cikin ruwa, ruwa zai cinye su. Kada ka damu, ya ce mishi, kai dai kawai ka gina kwale-kwale kuma ka jira ikon Allah.
ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون.
Allahu akbar. Hadha raddullah.
Allahu akbar.
Wa yasna'u al-fulka wa kullama marra alayhi mala'un min qaumihi sakhiru minhu qala in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun. To yayin da lokacin da yana gina wannan kwale-kwale, kowane mutum daga cikin mutanensa wanda suka yi kafirci, suka ƙi mishi, suka bi mishi biyayya, kuma sun ƙi bin Allah, suna ta goranta mishi, suna mishi dariya, suna ta yin gori da shi, kuma suna ta dariya, suna ce kai mutum ne kawai ka ɗauki kwale-kwale ka zo kan sahara wajen ƙasa, wai kai sunan za ka gina kwale-kwale, kuma ga ta nan kwale-kwale babba irin wannan, to menene ma wannan kwale-kwale zai ɗauke ta har ya kai ta ga kogi? Su ba su san abin da yake dawowa ta baya. Sai Ubangiji Allah ya mishi wahayin cewa qala in taskharu minna, ka ce musu ka qala sayyidina Nuhu ya ce in yanzu kuna mana gori, kuna goranta mana, fa inna naskharu minkum kama taskharun, akwai ranan da take zuwa mu ne za mu yi muku gori, mu ne za mu yi muku dariya, kuma ranan tana nan dab da zuwa.
فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم.
Fasawfa ta'lamuna man ya'tihi azabun yukhzihi wa yahillu alaihi azabun muqim. Kuma za ku gane su waye ne wanda azaba yana nan zuwa musu, azaba mai tsanani, kuma azaban a dawwame, muqim har abada, wanda za ku dawwama a ciki. Za ku duba, ku jira ku gani ikon Allah, wannan azaba su waye za ta shafa. To akwai lokacinta yana nan tahowa.
حتى إذا جاء أمرنا وفار التنور قلنا احمل فيها من كل زوجين اثنين، قلنا احمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن وما آمن معه إلا قليل.
Allah.
Allahu akbar.
Hatta iza jaa amruna وفار التنور قال احمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن وما آمن معه إلا قليل.
Allah. Allahu akbar.
Ubangiji Allah a nan ya ce mishi hatta iza jaa amruna wa farat tanur, in lamarinmu ya afko. Lamarin shi menene lamarin? Lamarin shine alkawari. A nan lamarin da ake magana a kan shi, alkawarin da Ubangiji Allah ya yi wa Sayyidina Nuh na aiko da azaba ga mutanensa. Hatta iza jaa amruna wa farat tanur. At-tannur, duk malamai kuma Larabawa suna kira fiskan ƙasa ɗin, ana kiranta tannur. In mun ji far, kowa in shi wannan ya san menene far, ba ɓera ba fa. Fara kamar tukunya ta tafasa. Har lokacin da ya ce gashi lokacin ya yi, lokacin da halaka ya zo, ga ruwa ambaliya ne mai ƙarfi da Ubangiji Allah ya aika na azaban da ya yi ƙawari wa mutanen Sayyidina Nuh. To, far ruwa ne wanda yake fita a ƙasa, yana ta bal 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 bal, yana ta tafasa, yana ta fita.
Allahu akbar.
Ga ruwa yana ta fita, yana ta fita, sai Ubangiji Allah ya ce wa Sayyidina Nuh, idan kaga wannan ruwan yana ta fita, ƙasa ta fara tafasa, ruwa yana ta fita, sai ya ce mishi ka ɗauko kowane daga mutanenka wanda suka yi imani da kai, har da danginka da dabbobi, kowa ka sa biyu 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 a cikin wannan kwale-kwale.
Alaihi salam.
Wa fara tannur qulna ihmil fiha min kullin zawjayn ithnayn wa ahlaka illa man sabaqa alayhi alqawlu minhum. Har ma daga danginka, amma sai waɗanda Allah bai rubuta su shiga cikin wannan kwale-kwale, Allah ya rubuta musu za su mutu a wannan azaban da ya aiko wa mutanensa. Qulna ihmil fiha min kullin zawjayn ithnayn wa ahlaka illa man sabaqa alayhi alqawlu wa man amana, kuma da duk waɗanda suka yi imani ka saka su a cikin wannan kwale-kwale. Wa ma amana ma'ahu illa qalil.
To ba su yi imani da shi daga mutanensa da yawan nan ba, sai kaɗan mutane. Mutane kaɗan ne suka yi imani da shi. Idan mun ji abu na zalunci, sai kaga a ce mafi aksari ne. Walakin na aksarahum la ya'lamun wa aksarahumul fasiqun wa aksaruhumul kazibun wa aksaruhum. Haka ne Ubangiji Allah yake faɗa a cikin Alkur'ani mai girma. To anan ma Ubangiji Allah ya ce wa ma amana ma'ahu illa qalil, illa qalil. Kaɗan ne suka yi imani da Sayyidina Nuhu duk tsawon shekaru da ya ɗauka yana kiransu ga Allah, yana musu da'awa zuwa bauta wa Allah shi shi kaɗai, su daina bauta wa gumaka, su bauta da wani abubuwa daban. To gashi nan sai dai kaɗan ne a cikinsu waɗanda kuma suka yi imani, suna da sa'ada, Allah ya rubuta musu alheri. To shine suka shiga tare da shi a cikin wannan kwale-kwalen. Na.
وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم.
وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. Sai ya ce musu, to ku shiga cikin wannan kwale-kwalen, da tashinta da guduwanta da tafiyanta da tsayuwanta, duk da sunan Allah da izinin Allah za ta yi haka. Don Ubangiji Allah shi ne zai gafarta mana zunubanmu. Wannan kwale-kwalen, guduwan da za ta yi a cikin ruwa da kariyanta da tsayuwanta da tafiyanta da irin kare wanda Allah zai bata, duk daga Allah subhanahu wataala, kuma da sunan shi za ta yi wannan abu da izinin shi.
وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا.
Allah.
يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين.
وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا، يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. Wannan kwale-kwale tana wani shegen guduwa mai ƙarfi mai tsanani, guduwan da take yi. To guduwan da take yi a cikin ruwa, saboda ruwan da ya zo, tsayuwan shi ruwa tsawon shi ya fi dutse tsawo. Dutse kun san ya fi beni ma tsawo. To ruwan fa ƙarfin shi da tsawon shi ya fi wannan. Ga ruwa yana ta bal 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 ko ta ina, ga ruwan sama yana ta zuba ta sama da ta ƙasa. Sai na Nuhu, ku ji zuciyan iyaye, zuciyan uba. Ya bunayyar kan ma'ana, ainihin kalma ya bunayyar kan ma'ana da ba, amma ya ce kan ma'ana saboda saurin da yake yi, yana so ɗan shi ya hau da shi. Ya ce ya bunayyar kan ma'ana, ya ɗana ka zo ka hau tare da mu. Ɗan kuma Allah bai rubuta mishi ya shiga cikin wannan kwale-kwale ya tsira ba, sai ya je ya ce wa baban shi sa'awi ila jabalin ya'simuni min alma. Ya ce zan hau kan wannan dutse, la'alla ko a cikin wannan akan wannan saman dutsen nan zan tsira daga wannan ruwan. Yana ga kamar ruwan ba zai iso wannan dutse ba. Ya ce ya bunayyar kan ma'ana, ya ce zan hau kan wannan dutse. Qala sa'awi ila jabalin ya'simuni min alma. Menene uban ya ce masa? Qala la asima al-yawma min amri llahi illa man rahim. Yau ba wanda zai tsira daga wannan azaba da halaka ta Allah sai wanda Ubangiji Allah ya mishi rahma. Yace la asima al-yawma min amri llahi illa man rahim wa hala bainahum al-mawj fa kana min al-mughraqin. Allahu akbar. Sai ruwa ya zagaya su, ruwa daga ƙasa, ruwa daga sama. Ruwan nan ya ɗauke su kwana 41. Ƙasa ruwa, sama ruwa, ya ɗauke su kwana 41. A cikin wannan suratul qamar, wato suratul iqtaraba, Ubangiji Allah ya ce Fafatahna abwaba as-sama'i bima'in munhamir wa fajjarna al-arda uyunan faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir wa hamalnahu ala zati alwahin wa dusur tajri bi a'yunina jaza'an liman kana kufur.
Allahu akbar.
Wannan a suratu Al-Qamar haka Ubangiji Allah subhanahu wata'ala yana ce wannan ruwa ya ɗauke su kwana 41, kuma kwana 41 ba irin namu ne yanzu kwana furfurfur yana guduwa wannan ba. Kwanan su a can kusan sati ɗaya tukuna, kwanan mu ɗaya a nan. To duk ruwa, ku duba muran nan ambaliyan da ya zo mana, kwana nawa yayi da mu? Kwana kaɗan yayi da mu ko? To wannan kwanaki kaɗan ɗin mun wahala, mun wahala, har ma gidajenmu fa muka bari. Abincin nan wasu ya gagara, amma su ku duba azaban Allah, kwana 41 ruwa daga sama da ƙasa, ƙasa kawai tana ta tafasa ne, ruwan yana ta fita, yana ta fita. Alhamdulillah, Allah ya yi mu musulmai.
Alhamdulillah.
Shine Ubangiji Allah ya ce fa fatahna abwaaba samai bima'in munhamir. Na'am.
قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين.
Da ɗa ya ce wa mahaifin shi, ya Ubangiji, ya babana, ni ka bar ni zan hau kan wannan dutse, la'alla ko zan tsira daga wannan ruwan, ba zai hau kan saman dutse ba. Uban ya ce wa ɗansa, a'a, zo ka hau wannan kwale-kwalen fa, yau ba wanda zai tsira daga rahamar Allah, daga halaka da azabar Allah sai rahamar Allah. Don haka zo ka hau. To babu, Ubangiji Allah ya riga ya rubuta masa zai mutu a cikin wannan ruwan, to bai tsira ba, shi ma ya halaka tare da waɗanda suka halaka a cikin wannan ruwan.
وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي وقيل بعدا للقوم الظالمين.
وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي وقيل بعدا للقوم الظالمين. Ubangiji Allah bayan da ya afka wannan lamarin da ya ce zai yi shi, ya cika alkawari na halakar da wannan azzalimai da ke su suka roƙi Allah suna son wannan azaba ya zo musu. Su ne a can aya ta baya su suka ce wa Sayyidina Nuh ya aiko musu abin da ya ce zai aiko musu. To shine a nan bayan da Ubangiji Allah ya aika wannan ruwan, ya nutse wanda ya nutse, ya tsirar da wanda ya tsira, an kuɓutar da wanda ya kuɓuta. To Ubangiji Allah ya umurci ƙasa ya ce, waƙila, ya ce ya ardu bla'i ma'aki, ya ke ƙasa ki haɗe wannan ruwanki. Wa ya sama'u aqli'i, ya kai sama kuma ku ɗauki ruwankun da kuke zubawa, ku dakatar da shi haka.
Allahu akbar.
Wa qudiya al-amru, shikenan lamari ya riga ya afku, ya cika alƙawari ya cika.
Na'am.
Yace wa ghidal ma'u, ruwa ya tafi duk inda ya tafi, duk ya bi magudanansa ya tafi. Aha, wa qudiya al-amr wastawat 'ala al-judi wa qila bu'dan liqaumi adh-dhalimin. Ubangiji Allah ya ce kwale-kwalen nan tana ta guduwa har lamarin Allah ya ce mata khalas, lokaci yayi, sai ta tsaya akan Judi, ta jingunu. Judi din wani dutse ne ana kiran shi Judi, yana kusa da Musa. Sai ya ce mishi, aka ce mishi ya dakatar da wannan kwale-kwale. Guduwan da take yi na fitan hankali wannan, ba Allah ne ya dakatar da ita, mutum ba isa ya dakatar da ita ba. Wannan Allah ne fa yake janta, mala'ikunsa ne. Amma in dai an ce wannan kwale-kwale guduwan da take yi din, in ba dai Allah ne da mala'ikunsa ba, ma mutane kan sun isa ne? Ba su isa ba. Don haka wannan kwale-kwalen sai Allah ya ce mata ki tsaya akan wajen Judi din, wajen Dutsen nan na Judi. Wa qila bu'dan lil qaumi zalimin. Ubangiji Allah ya ce to hasara da halaka ta tabbata a wajen kafirai, a wajen kafirai. Amin.
ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين.
Ku duba zuciyar iyaye, zuciyar uba. Sayyidina Nuhu ya ce ونادى نوح ربه فقال رب إن بني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين. Ya Ubangiji na, yaron nan yaro na ne, kuma kai ka ce menene? Faqala rabbi inna ibni min ahli wa inna wa'daka alhaq, kai alƙawarinka na gaske ne, kai kace in ɗauki a cikin kwale-kwalen nan duk daga cikin dangina. Ubangiji Allah ya ce kuma kai ne mai adalci. Sai na Nuhu ya ce wa Allah inna bani min ahli, yana roƙon Allah wa ɗansa akan ga ɗansa inda hanyar da ya bi, kuma ga inda ya halaka, kuma ga tare da suwaye ya halaka. Rai dole ya taɓu kaɗan. Sai ya ce ya Ubangiji Allah, kai kuma alƙawarinka na gaske ne, kuma wa anta ahkamul hakimin, kuma kai adili ne, kuma kai mai cika alƙawari ne. Na'am.
قال يا نوح إنه ليس من أهلك، إنه عمل غير صالح، فلا تسألني ما ليس لك به علم، إني أعظك أن تكون من الجاهلين.
Allah. قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح فلا تسألني ما ليس لك به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين. Ubangiji Allah ya ce wa Sayyidina Nuh menene? Ya Nuh, shi yaron nan baya cikin mutanenka, domin aikin da ya bi ɗin ba aikinka ba ne. Kada ka tambaye ni game da abin da baka da ilimi ko masaniya a kai. Inni a'uzuka an takuna min al-jahilin, ni ina gargaɗinka kada ka faɗi irin maganan da basu san komai ba ne. Wato annabi shi ba jahili ba ne. Faɗin Ubangiji Allah haka da yayi wa annabinsa ba wai yana nufin shi annabi jahili ne. A'a, yana nufin cewa kada ka yi magana kamar wa'annan jahilai da basu sai komai ba bayan kai kana da masaniya. Shine kar ka tambaye ni game da abun da baka sani ba. To don me yasa shi ya zamanto annabi kuma ɗan shi bai bi shi ba? Wannan hikima ce ta Allah, shi shi kaɗai ya sani. Hikima ce ta Ubangiji Allah, shi shi kaɗai ya sani. Ya kawo mana ne, Ubangiji Allah yana so ya nuna mana iyawarsa, yana so ya nuna mana shi zai iya yin komai kuma shi ne mai bayarwa. Kuma Ubangiji Allah yana so ya nuna mana don kai annabi ɗanka ya zamanto wani abu ba abun mamaki ba a wajen Allah. Domin mutane yanzu idan sun ga yaro ya ɗan karkace kaɗan ko ya ɗan lalace, sai ce ɗan wane ne ya zamanto haka. To shi wane ɗin shi waye?
Ba kowa bane.
Wasu sai su ce ɗan malami, kai ɗan malam bai bi halin malam ba gaskiya.
Wannan tabbas.
Sai su ce wannan ɗan gidan wane ne ya kaza. Wannan ƙaddara ce ta Allah.
Allahu akbar.
Babu wanda ya isa ya ce shi ya fi ƙarfin ƙaddarar Allah.
Babu shi, babu shi.
Shi yasa Ubangiji Allah ya kawo mana wannan ayoyi na matar annaba, matan annabawan baya da na yaransu. Ba wai komai bane, wannan yin Allah ne kuma zaɓin Allah ne, haka ya so ya yi. In ka ga ɗa ya ɓace, ka ce Allah ya shirye shi.
Amin, shine magana.
In ka ga ɗa, kada ka zage shi. Kai fa kai ma abun nan ƙaddararka ba a hannunka take ba.
Tabbas.
Kuma zaɓinka ba a hannunka take ba, ba kai ne za ka yi zaɓi ba ne. In ka ga yarinya tana laifi ko ta yi lalace, kai mata addu'a, ka kirawo ta, Ka mata gargaɗi, yaron ka kira shi, in sun ji sun ji, masu ji ba ku ce Allah ya shirye ku. Amma ba wai ka tsaya gefe kana zagin wani kamar kai kana ga kanka kai ka fi ƙarfin wannan abun da ya same shi. Kai ma zai same ka. Duk abun da kai kuma zai zo ya biya ka kai ma. Don haka wannan Ubangiji Allah ya kawo mu wannan, ban san malamai ba, amma ni da ɗaliba ba ni ma almajira ce, ɗaliba ce, ba malama ba ce, ban isa in ce ɗan annabi kaza ya zama kaza ba, a'a. Wannan fassara kawai ta Alƙur'ani. Su tsakaninsu da Allah, annabawa da 'ya'yansu tsakaninsu da Allah sun fi ƙarfinmu.
Allahu akbar.
Sun fi ƙarfinmu, musamman ni kan sun fi ƙarfina.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Don haka koma menene dole mu yi ladabi ga annabawa. To don haka annabi ba za su ce annabi ya yi kaza, annabi ya yi kaza, ɗan shi ya yi kaza ba. A'a, shi annabin Ubangiji Allah ya yi shi annabi, ya fifita shi daga komi. To yanzu an wanke shi daga kowane dotti irin namu ɗin. Su ɗin ‘ya'yansu ɗin Ubangiji Allah ya kawo su kawai hikima ne, ba ku ji Allah yana ce innahu laysa min ahlika innahu amalun ghairu salih. To don haka wannan lamari na Allah ne, shi kaɗai ya sani.
Shi ya barwa kanshi. To Allah ka sa mu dace.
قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين.
قال ربي إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين. Ku duba annabi, ladabin shi da ubangijin shi Allah subhanahu wataala. Ya ce ya kai Ubangiji na, ya Ubangiji na, ni ban kai in tsaya ina ce in tambaye ka da game da abun da bani da masaniya a kan shi. Inni a'udhu bika an as'ala, qala rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilm wa illa taghfir li. Ubangiji Allah, wannan tambayan da nayi maka ashe din, idan har baka gafarta mun game da wannan tambayan, da wannan tambaya din shine sai ina Nuhu yana gani kaman wani laifi yayi wa Allah. Sai ya ce Ubangiji Allah, in ba za ka gafarta mun ba, zan zamanto daga cikin hasararru wanda suka yi hasaran kansu, wanda ba su da lada a duniya ko lahira, su ne hasararru wanda ake ce. To sai na Nuhu ya ce wa Allah, idan har baka gafarta mun ba game da tambayan da maka na laifin nan, to da zan zamanto daga cikin hasararru.
قيل يا نوح اهبط بسلام منا وبركات عليك وعلى أمم ممن معك وأمم سنمتعهم ثم يمسهم منا عذاب أليم.
قيل يا نوح اهبط بسلام منا وبركات عليك وعلى أمم ممن معك وأمم سنمتعهم ثم يمسهم منا عذاب أليم. Ubangiji Allah ya ce wa Sayyidina Nuh, shikenan ku sauka daga cikin wannan kwale-kwale, inda za ku sauka yayi, lokacin da za ku sauka yayi, kuma wajen da za ku sauka ya kai. Don haka ku sauka daga cikin wannan kwale-kwale a cikin tsira da aminci, kuma a cikin arziki da albarka da hairori da yawa, alkhairi da yawa ma'ana, kuma da albarka mai girma mai azama. Wa umamun sanumatti'uhum minna, kuma akwai al'ummu wanda dangin mutane wasu a cikin waɗanda suka yi imani suka shiga cikin wannan kwale-kwale, yace akwai su wanda Ubangiji Allah ya ce su ɗin kuma Ubangiji Allah zai ba su abubuwa na alheri a cikin rayuwar duniya, amma a lahira ba su da rabo. Wa umamun sanumatti'uhum summa yamassuhum minna azabun alim. A ƙarshe a ranar lahira kuma za su samu azaba mai tsanani.
تلك من أنباء الغيب نوحيها إليك.
ما كنت تعلمها أنت ولا قومك من قبل هذا فاصبر إن العاقبة للمتقين.
Wannan magana, ayan nan tana magana, an kai ta, an yi ta wa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji Allah yana cewa Sayyidina Muhammad, tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilayk. Wato wannan labaru ne daga labarun gaibu wanda kai baka santa ba, kuma ba wanda ya santa a cikin mutanenka sai ta hanyar wahayi a cikin Alkur'ani mai girma. Don haka fasbir innal aqibata lil muttaqin. Kada ka abun nan, kada ka girgiza, ka yi haƙuri ga wannan damuwa iri-iri daga mutanenka wanda za ka gani ko za ka samu, kuma ka sani innal aqiba lil muttaqin, nasara ta ƙarshe ma masu jin tsoron Allah, wato annabi da mutanensa wanda suka yi imani da shi, suka yi biyayya, suka bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka Ubangiji Allah yana cewa Sayyidina Muhammad yayi haƙuri, yayi haƙuri da duk kowane bala'i ko daga wani matsala ta zo masa ta hanyar mutanensa. To Allah ya sa mu dace.
Amin.
Allah ya dawwama mu a cikin imani har mu je mu same shi da imani.
Amin.
Allah ya ba mu ladan abin da muka yi shi, kuma Allah ya gafarta mana duk kurakuren da muka yi, kuma abin da muka faɗa bisa kuskure Allah ya gafarta mana zunubinmu, kuma ya karɓa duk aikin da muka yi shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.